Naka su bugun ƙumun lele illa qalila.
Kallon mu da sauraron mu kai tsaye, wato a cikin sharhin wannan wasa da ta gabata tsakanin Dogo na Karkarna da shi da Makware ɗan Gura Mada. Wato Makware, me zaka yi ga duniya kan wannan wasa naku da ku fafata yau a Jami'ar Damba Kano?
To, abinda zan gaya ma 'yan kallo, ina godiya kuma ina godiya, amma gaskiya ni Dogo na Kankanna a rayuwa na kai shekara 9 ko 10 ina dambe, ba a taɓa yi min kisan da ya min ba. Ni
Wai misali, ya zaka kwatanta wa duniya wannan kisan da ya maka na farko da ka ji?
Ha, ai na kaso, amma ni ai ko lokacin da ya buge ni mace yake shi ma. Ka lura a damban in muka taka zaka ga wani zuwa da na yi mai yayi tsaye ko da ya buge ni gawa ce ta kashe mai rai.
To ai na ga sai da ya kora kai ka can da'ira ta 19.
Inna lillahi.
Can gaba da fice daga ɓangaren Gura Mada, na ga tab kawai aka duba, kawai sai na ganka kwance.
Gaskiya ne, amma ai ko da na kwaɗi shi ma bai da rai, ko da na faɗi shi ma juwa yake gani gani wallahi. Kuma kahin duk Eh, kahin duk ma ya yi min kisan nan, Allah ma ya gani he, ni na fara buge shi ga sallah azumi, 'yan kallo.
Na ga sha tsefa.
Ni na fara buge shi a nan jihar Kano ga sallah azumi. Allah ya ara mai rana, ina zuwa kullun ina takura mai ya daure mu je. Shi ma Allah ya ara mai rana ya rama. Amma abin da nake so yanzu, na ji daɗi, ni ma na yi mai yau kisa ta biyu kenan, 2-1 tu.
Karkarna Dogo.
Ni na yi mai ita.
Oke, yanzu 2-1 kenan kuke kisa, amma ka ce naka fa gaskiya ka fi jin zafin wannan kisa.
Gaskiya nauna ka su bugun kumun lele illa kalila aka yi min.
Kashe da yawa tsakaninsu, dogo tsakaninsu, Dogo na Karkarna wato ya Dogo na Karkarna wato ya sallame Makware a mafi rinjayen suma, wanda Dogo na Karkarna ya sallame shi a da'ira ta 18. Wato gashi nan Dogo na Karkarna, ba mu san me zai yi ba. Dogo na Karkarna wani abun zai je ya zuba masa.
Kai, inna lillahi.
Makware, ka ce ka da ku.
Na da ku.
To me zaka gaya wa masu kallon ka a duniya akan wannan wasa, wanda da yawa mutane kamar yanzu akwai Kasumu wanda ke daga Saudiya, da yawa shi ma yana kallon ka, sannan akwai Adamu dan Gura Mada wanda ya ce in dai an buge wannan Gura Mada ba jida ne.
Alhaji wannan Na kowa da kowa, ina gaisuwa Alhaji.
Na kowa da kowa.
Kaga abin da Dogo na Kankan ne ya min, to yau Allah ya ara mana rana na rama. Ni ma a haka mai gida, duk da Allah bai haɗa mu ba, ni ma ɗan Gurmaɗa ne sosai, ina son Gurmaɗa, kuma ni ɗan gado ne. Ka tambaya ka ji a ɗan dambe ma da a gaya ma.
To jama'a masu kallon mu, kai tsaye ƙarshen tattaunawa mu kenan da aka fafata dan tsakanin Dogo na Karkarna.
Ko gobe a yi, ko gobe a yi, kullum da na kawo gari ni a ready nake a yi. Ai ba Dogo na Kankan na ba, duk wani wanda ke ji da shi.
Akwai Alasan fa Ogan Boye.
A rayuwa ni ban kai kaina inda Allah bai kai ni ba. Alasam ya tashi tun muna tun yana shi ma ba wani abu ba, yana da ƙarfinsa, ya tashi a cikinmu. A rayuwa ban taɓa kama shi ba, kullum ko har waje ɗaya muke bacci.
To Ramadan fa?
Ramadan, a shi Ramadan ai an taɓa yi da aka yi a Katsina ya buge ni, Allah ya ara mai rana ya buge ni. Amma shi ma Ramadan ɗin gaskiya ni in dai an sa kuɗi zan yi, amma in ba a sa kuɗi ba gaskiya ba ran je ƙiri-ƙiri in kama shi ba, saboda lokaci ne. Duk wanda ke ji baƙin ciki da lokaci kamar ya yi hushi da Ubangiji kenan.
Godiya muke, Dogo na Karkarna. Neman fasa tsakanin Dogo na Karkarna, Makware, Makware, farmaki mai kyau, Makware, Dogo na Karkarna, ana ɗauki ba daɗi a da'ira da 18, wanda kowanne Makware, Dogo na Karkarna, Dogo, Makware ya karɓo fasarsa da yadda ka da Dogo na Karkarna, wanda ya riƙe shi a ƙasa da minti 40. Makware ya sallami Dogo na Karkara da ta 18.